ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'in yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan sahiya mai albarka, sahiya Alhamis, 13 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda yake daidai da 13 ga watan uku 2025 miladiya. Muna nan Masjidul Imami Qalun rahimahullahu ta'ala, Zone 7, Government Layout, Dutsen Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Ci gaba da tafsiri na ɓangaren al'ummahat a cikin Suratun Nisa'i. Za mu tashi insha Allah ta'ala aya ta 105. Muna tattaunawa ne akan ainihin jihadi. Yau kuma za mu shiga wani fannin, shine fannin usulul fiqhi, fannin usulul fiqhi. Allah tabaraka ta'ala ke cewa: inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nas. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa: inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, da gaskiya, litahkuma bainan nasi, domin kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da ijtihad na za ka yi na fassara Alqur'ani din ga abin da Allah ya nuna maka na ilimin hadisi na fahimtarka. Wala takun lil kha'inina khasima, kada ka zama abokin husuma ga maha'inta. Al-Imamu Ibn Kasir ya ce wa qawluhu litahkuma bainan nasi bima araka Allah, ya ce ihtajja bihi, ya kafa dalili da shi, man zahaba, ga wanda ya tafi, min ulama'il usuli, na malaman usulul fiqh, ila annahu kana alaihi salam, cewa ya kasance shi alaihi salam, Annabi sallallahu alaihi wasallama, lahu an yahkuma bil ijtihadi, ya samu yayi hukunci da ijtihadi, bi hadhihi aya, da wannan aya.
Wa qad thabata, haqiqa ya tabbata, wa bima thabata fi sahihaini, da kuma abin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, min riwayati Hisham bin Urwa, na riwaya Hisham dan Urwa, an abihi, daga babansa, an Zainaba binti Ummi Salama, daga Zainab diyar Ummu Salama, an Ummi Salama, daga Ummu Salama, wannan matar manzon Allah ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa manzon Allah sami'a halabata khasmin, ya ji hayaniya ta wani mai kawo ƙara, bai babi hujratihi, ƙofar gidansa ko kuma ƙofar ɗakinsa. Fa kharaja ilaihim, sai manzon Allah ya hito masu. Fa qala, sai ce: ala, ku saurara, inna ma ana basharun, ni fa mutum ne, wa inna ma aqdi bi nahwi mimma asma'u, ina yin hukunci ne da gwargwadon abun da nake ji. Wa la'alla ahadakum, tayu ɗayanku, an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd, ya zama shine wanda yake bayyana da hujjarsa bisa ga wani. Fa aqdi lahu, sai in mashi hukunci da abun da ya bayyana a gare ni, tunda ban san gaibi ba. Faman qadaitu lahu bi haqqin muslimin, duk wanda na yi mashi wani hukunci saboda daɗin baki da ya iya, na yanke mashi haƙƙin wani musulmi, fa inna ma hiya qit'atun min narin, to ya sani wani yanki ne na wuta na bashi. Falyahmilha, ko dai ya ɗauke ta, aw liyazraha, aw liyazarha, ko dai ya ɗauki yankin na wuta, ko kuma ya ainihin ya rabu da ita, ko ya ɗauki yanki na wuta, ko kuma ya rabu da ita. Wannan abin da ya tabbata kenan daga manzon Allah. Kafin mu shiga hadisin al-Imam Ahmad a wannan aya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tabbata da shi dai ne mai fassara Qur'ani, shi dai ne mai fassara Qur'ani. Ba wani malamin tafsiri na Alqur'ani na farko sai manzon Allah, mu dai a gare mu. Shi kuma can manzon Allah malaminsa shine mala'ika Jibrilu, shi kuma mala'ika Jibrilu malaminsa shine Allah Rabbul Alamina. Amma mu dai a duniyar mutane, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine malamin tafsiri na farko. Ba yadda za a yi mutum ya fahimci Alƙur'ani ba tare da fassarar manzon Allah ba. Ita kuma wannan fassarar manzon Allah ita ake kira hadisi, ita ake kira hadisi, ita ake kira sunna. Kuma sunnan nan ta kasu kashi uku, ta kasu kashi uku, ta kasu kashi uku, kashi uku, mu je ce kashi huɗu. Qauluhu, fi'luhu, taqriruhu, wasfuhu. Wannan shine kashe-kashen sunna, hatta ko ga su ainihin malaman usul fiqh. Sunnar da ake fassara Qur'ani da ita, wanda Qur'ani ba yadda za a iya fassaru sai da wannan sunnar, sai da wannan hadisan, shine qauluhu, magana manzon Allah. Duk wata magana da manzon Allah ya yi kakaf wadda aka rubuta a matsayin magana manzon Allah, to fassara Qur'ani ce. Maganan nan umarni ce ya ce a yi, ko ku cewa ya a bari, ko ku labari ne ya bayar, tarihi ne ya bayar, dukkan su gaba ɗaya. Misali, ko ya ba da fa'ida, ya ce wanda ya aiki kaza za a ba shi lada kaza, ko ya tsoratar wanda ya aikata kaza yana laifi kaza. Dukka kaf, hatta tarihin annabawa da ya faɗi baya, annabawa suka gabata ko manyan kafirai suka gabata, ko kuma magana dujjal, Dukkan su gaba ɗaya duka fasara Qur'ani ce. Da zaran aka cire hadisi guda ko aka naƙasa hadisi guda, to an naƙasa yadda za a iya fahimtar littafin Allah, an naƙasa yadda za a iya fahimtar saƙon Allah wanda aka turo manzon Allah da shi. Idan muka kalli wannan ayar da ke gabanmu, inna anzalna ilaykal kitaba, mu muka saukar da Qur'ani a gare ka. Alkitaba a nan alquran, bil haqqi, kuma da gaskiya, litahkuma bainan nasi, domin ka yi hukunci tsakanin mutane da wanga Qur'ani, a ɓangaren abin da shayi hukunce hukuncen kotu da abin da ba kotu ba, kuma ka yi shi bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka. Banda shi karan kansa manzon Allah, mala'ika Jibrilu yana zuwa yana fassara mashi Qur'anin nan, sannan kuma sai aka bashi dama shi kan shi yayi nashi ijtihadi. Idan wata qadiyya ta taso ga sahabbai wanda shi manzon Allah mala'ika Jibril bai zo ya gaya mashi wahayi akan matsalar ba, kuma bai fassara mashi akan matsalar ba, bai mashi fassara ba, to shi annabi ya kalli ayoyin Qur'ani, tunda gwargwadon abin da aka saukan mashi kafin a gama saukawa a hardace suke a kansa, to sai ya auna ita wannan qadiyya da ta zo da wata aya da ta sauka a cikin Alƙur'ani, sai ya hukunci da ita, hukuncin ko na ya halatta ko kuma hukuncin bai halatta ba, ko kuma hukuncin ayi kaza ko kuma hukuncin a bar kaza. Ashe kenan duk mutum to wannan ba ƙaramin maƙiyan addinin Allah ba ne, ba ƙaramin maƙiyin musulunci ba ne. Wanda ƙadiyar da muka fama da ita kenan a yanzu ba wannan 'yan kwanaki. Haka kawai malam shaidan ya zo ya ziga mutane, kowa babu abin da yake so illa ya kware shi, ya nuna kware wace cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gaskiya ba ne tabbatata. Kowa haka yake so ya ce ba cikakken gaskiya bace, bi ma'ana abu ne wanda yake mashkukun fihi, kawai ana shakka ne, ana ganin haka ne ko ba haka ba. Kaga bai zama gaskiya ba, lahiya lau bai zama gaskiya ba. Kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne jama'a muka samu kanmu a ciki. Wallahi tallahi wannan inda al'umma sun san nauyin wannan abu da ya taso na waɗanga malamai da suka samu tuntuɓe daga shaiɗan, da mun san nauyin wannan abu, da wallahi kullum kuka za a ta yi dare da rana, saboda an zo ana ƙoƙarin a guzɗe addinin musulunci gaba ɗaya a gincirar da shi. Kuma alhamdulillahi Allah ya taimake mu. Ɓangaren National Mosque da suka taso da wannan abu, ɓangaren 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne. An samu daga cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniya da suka ƙalubalance wannan abu, suka ce bai dace ba, saboda suna sane da irin ɓarnar da wannan magana za ta taso ba da shi, wannan abin da za ta jawo na aibi ga addinin musulunci. Kuma na tabbatar da cewa hatta ɓangaren 'yan Izala Jos kuma insha Allah sai an samu waɗanda ba su yarda da wannan ƙadiyyar ba, sai an samu su goyon bayan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wancan na Kaduna sai dai mai mashi addu'a kawai, mai addu'a shari'a. Allah tabaraka ta'ala ya shirya da ɗan Kaduna can, Allah ya shirya da shi, Allah ya mai da shi akan turban mahaifinsa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji kansa. Kullum Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi idan zai yi karatun hadisi sai ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Take ne wannan, take fa ne, ba taken karatun Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi kenan. Karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lahiya ga musulmi. Sai ya dawo sai ya ce kuma ko da an karanta hadisi sai ya yi da fassarar magabata malaman ƙwarai, sai ya karanta aya. Tsohon salafiya, tsohon da ya gina salafiya a zukatan mutane, ya tafiya kuma a wurin Allah. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya shirya da Dr. Ahmad Abubakar Gumi. Ya Allah, muna roƙonka wannan bawan Allah, Allah ka shirya da shi, Allah ka shirya da shi. Shi ma mutumi ne, mutumin kirki ne idan za ka yi mu'amala da shi. Dr. Ahmad Dr. B Dr. Ahmad Abubakar Gumi mutumin kirki ne sosai, mutum ne mai gudun duniya, amma Allah ya jarabe shi Da dole dai a ba hadisin manzon Allah, a koma ma furu'a, al-furu'ul malikiyya. Wannan ba karaman asara bace ga ahlus sunna. Wai a riƙe littattafan da ba a san inda masu littattafan suka ɗauko ba. Addini ake yin haka? A dawo ilallahi ala basiratin ana wa man taba'ani. Ai da'awa ta musulunci ƙarara ake yin ta, ba a yi a dogara da wata hujjar da wani ya kawo wanda ba a san inda ya ɗauko ta ba. Yanzu idan muka zo muka ce, shin jama'a, ina almarajul islamiyya, ina almasadir, ina masadir tashri'il islami, ina ne littafan da aka rubuta addinin nan wanda babu wani abun da ya shiga cikin addinin? Madarasu shine na farko alqur'ani. Na farko alqur'ani shine babu abun da ya shiga ciki, madarar addinin ce yadda take, ba abun da ya shiga. To littafi na gaba wanne ne? Shine gundarin nassin hadisin manzon Allah. Gundarin nassin hadisin manzon Allah shine madarar addinin da babu abin da ya shiga. Wannan maganar manzon Allah ce, ko wannan aikin manzon Allah ne? Kamar na faɗi abubuwa guda huɗu: ƙauluhu, inda yan magana ya ce ayi, fi'iluhu, ko aikin da ya yi, taqriruhu, ko wani abin da aka yi a gabansa ya tabbatar, wasfu, ko kuma siffofin shi. Wannan idan aka same shi a cikin littafi da isnadi ingantacce, to wannan shine madarar addinin da babu abin da ya gurɓata ta, ba ra'ayin kowa a ciki. Manzon Allah ne allazi la yadugu an hawa in huwa illa wahyu yuha, wanda furucinsa ko aikinsa ko takaririnsa ko siffarsa ba yayi akan son zuciya, sai an mashi wahayi, sai an mai wahayi. Wannan shine madarar. To wai yanzu abin da ake so shine madarar addinin nan, ita Qur'ani nan, shi Qur'ani nan ya zama a bashi nan, kai ne kawai zaka ga dama ka ɗauka ka fasara ba tare da Annabi Muhammad ba, ba tare da ka jira fassarar manzon Allah ba. Shi kuma hadisan nan, madarar fassarar manzon Allah nan da yawa Qur'ani tsawon shekara 23, gaba ɗaya duka a share ta, a batta kawai empty, babu komai, a bata empty, babu komai. Gaba ɗaya an koma yan tatsini, an koma yan ƙalaƙato gaba ɗaya. Yanzu abin da suke fata kenan. Dole mu wa Dr. Ahmad Gumi addu'a na shari'a, neman shari'a a wurin Allah, dan gaskiya ya bata, wallahi batacce ne na gasken gaske, ya bata. Innahu dallul mudillun, wallahi innahu dallul mudillun. Yana zargin malamanmu su Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo. Ya Dr. Ahmad Gumi, Farfesa Rijiyar Lemo malamin ka ne, ka je ka yi karatu gare shi. Wannan ba wai ana wani mujamala ba ce ko wani abu. Yawwa, ka je ka yi karatu ga Farfesa Sani Rijiyar Lemo, malamin ka ne. Yawwa, malamin ka ne. Kuma wallahi tallahi akwai magana da ba zan so in faɗa ba, in lokacin faɗa ta yayi wallahi zan faɗa. Malamin ka ne, ka je ka yi karatu gare shi, ka daina ɗaukar, ka daina maganganu irin na mai da martani na jahilai, na rashin adalci, na rashin adalci. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Malamin da yake malami, ka zo kana neman ka da ƙasa don ɗaya ka ɓata sunna Annabi Muhammadu. Don Allah jama'a, yanzu a zo a ce wai yanzu za a mayar da al'ummar musulmi akan alfuru'ul maliki, furu'a kawai, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kullu bani adama khata'un, duk wani ɗan adam mai kuskure ne, wa khairul khata'ina tawwabun, mafi alherin wanda yake mai kuskure shine mai tuba. Duk wani wanda ya ɗauki alkalami ya rubuta wani tahi, yayi istinbadi, yayi ijtihadi, kamar rubutun qawaidi, kamar rubutun ihalari, kamar rubutun ishawawi, kamar rubutun Izziya, kamar rubutun askari, kamar rubutun risala, kamar rubutun askari, a qararul masaliki, mutazal khalili da khalil da sauransu, ya zauna yayi tunani da kansa, ya ce abu kaza kaza ne, ya rubuta, to sai an samu inda yayi daidai, sai an samu inda yayi kuskure.
Idan mu masu adalci ne kuma malamai ne na Allah waɗanda suke rabbani yuna ne, kaga sai mu gano nan kuskure ne, sai mu ce al'umma a yi aiki. In mun a bar wannan aiki tunda kuskure ne, sai mu gano inda yake daidai ne, sai mu ce jama'a su yi aiki. Ina ne babu kuskure? Aya Allah ba kuskure, dan Allah baya kuskure. Ina ne babu kuskure na biyu? Nassin gundaren hadisin manzon Allah, muddin isnadi ya tabbata a ƙa'idar ilimin hadisi, shi ma nan ba kuskure, saboda magana ta hito daga ma'asumi ne, abin ya hito daga ma'asumi wanda ba kuskure. Saboda haka idan mutum ya son ya ga addini, madarar addini da babu kuskure a ciki, babu ra'ayi a ciki, babu ƙungiyanci a ciki, babu mazhabanci a ciki, tsantsan addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar al'umma akan sa, shine ya samu gundarin Qur'ani ko gundarin hadisi. In ya so, in ya isa fasarawa, ya je ya fasara. Ga ka'idodi dan malamai tun daga sahabbai da ainihin tabi'ai da tabu tabi'ai sun sa ka'ida za ka iya fassara Qur'ani nan da za ka iya fassara hadisi nan a bisa muwafaqa na manhajin ahlus sunna. Babu, dole ka tsaya akan haka, dole ne a tsaya a haka. Amma a zo a ce wai kawai shikenan yanzu in sun samu ne tun daga Muwatta Maliki, Bukhari, Muslimu, Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, sannan a koma Musnad Imam Ahmad, Sunan Darimi, Daraqutni, Sharh Sunan Imam Bagawi, musannafat gaba ɗaya da mustadrakat gaba ɗaya da dukkan wasu ajza'u na hadisi da aka rubuta gaba ɗaya, su yanzu shi da ta'ama yan san samu ne duk a tattara su waɗanga a kona su. Shi kuma malamin National Mosque, shi national amarin ma sai dai mu ƙara addu'a, mu ƙara mashi addu'a, mu ƙara cewa Ubangiji Allah ya shirye da shi. Shi nashi ma ya mahina da ta'ama bala'i, domin shi nashi yana son a rabu da ingantattun, wato yana son ya jefa shakka a cikin zukatan mutane ga ingantattun hadisan, sai kuma ya yi encouraging, ya ƙarfafi mutane, ya shajja a mutane akan ruɓaɓɓu, akan da'ifai har da na ƙarya. Shi wani wato juyin juyi hali da yake son ya yi na addinin gaba ɗaya, a ƙasa ta koma sama. Kuma wannan ba komai ba ne illa ɗaure ma ɗariƙa gindiri. Wanda shine gaskiyar lamari, domin ita ɗariƙa ba yadda za a yi ta iya rayuwa ga ingantaccen hadisi ga kuma da'ifi an kore. Ɗariƙa ba ta rayuwa da wannan. Ɗariƙu suna rayuwa ne da ƙungiyoyi na bid'a ta hanyar ruguza ingantattu na hadisai da kuma ƙarfafar ruɓaɓɓun hadisai da na ƙarya a zuba a cikin addini. Wannan shine abin da ɗan National Mosque yake yi. Shi ma a matsayinsa na mutumin kirki da muka sani da halayensa na ƙwarai, muna roƙonka ya Allah ka shirye da shi akan ɓatar da ya shiga. Allah ka shirye shi akan ɓatar da ya shiga. Yanzu ga hadisi, mutane ne suka zo su biyu, wani ya zo yana ta faɗa a gaban gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya hito ya ce kai yaya yana ta faɗa? Sai ce manzon Allah ce kwantar da hankalinka. Buhari da Muslim suka rawaito hadisin nan. Kwantar da hankalinka, kun gani nan ni mutum ne kamar kowa. Idan mutum ya zo da ƙara ya zama ya iya baki, to bakinsa da ya iyawa yana iya gamsa da ni shi adda haƙƙi. Shi kuma ɗayan wanda shi adda haƙƙin in bai da baki zai iya wayo gari ya kasa kare kansa cewa shi adda haƙƙi. To idan wanda yake da baki ya zo, wanda ya iya magana ya zo ya kakkare ya ce haƙƙi nashi ne, na ɗauki wannan haƙƙin da ba nashi ba na bashi saboda daɗin bakinsa, to ya sani na yanki wani ɓangare na wuta na bashi, ko ya ɗauka ko kuma ya bari. Wannan hadisi Buhari ya rawaito da Muslimu. Yanzu shi a ƙa'ida ga shi na National Mosque mu ce wannan magana ba mu tabbatar da Annabi ya faɗa ba. Shi ko ɓangaren na Kaduna, shi kuma gaba ɗaya ma wannan magana bata ba taso ba, kawai a bata. A je akwai ba cikin maganganun wasu mutanen da suke ba ma'asumai ba.
Mai ahadar gairu ma'asum, mai ishmayu gairu ma'asum, mai Izziya gairu ma'asum, mai risala gairu ma'asum, mai askari gairu ma'asum, mai aqrabu sarki gairu ma'asum, mai Tuhfatul Hukkam gairu ma'asum, mai Mukhtasar Khalil gairu ma'asum, mai Mudawwana Ibn al-Qasim gairu ma'asum. Jami'ul khalqi gairu ma'sumun, gairu ma'sumin. Jami'ul khalqi in banda manzon Allah, sai kuma annabawan da suka gabata. Ya za a ce a bar maganar ma'asumi a koma wa'inda ba ma'asumai ba? Su wannan magana ta ba wa'inda ba ma'asumai ba, madalla da inda suka yi daidai za mu yi aiki, inda suka yi kuskure sai mu koma ga maganar manzon Allah ma'asumi. Kowa mai kuskure ne, wanda yake mai mafi alheri mai kuskure shi ne wanda ya gano kuskure sai tuba. Kuma Imam Malik ai ya wata magana, yace magana kowa ana ɗauka, magana kowa ana iya watsawa, sai dai mai wannan kabarin shi dai an ba za a iya watsar da maganarsa ba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, domin shi aka aiko muna, ba wanda aka aiko mana in ba manzon Allah ba. Shin wai bari in tambayi Dr. Ahmad Gumi, dan Allah datta, shin wai ina mazhaban Maliki zamanin manzon Allah? Shi manzon Allah bai malikiya ba, yayi addini? Abubakar bai malikiya ba, yayi addini? Umar ba dan malikiya bane, Usman ba dan malikiya bane, al-asharatul mubashsharuna gaba ɗaya bil janna dukkan su ba malikiyuna bane, ba san wata da malikiya ba. Wai ka kalli in ba bata ba irin ta Dr. Gumi, in ba bata irin ta Dr. Gumi ba, wai don Allah ka diba ma, wai wani hadisi ne yake ta face-face a kansa, wai manzon Allah ya ce za a ɗaura ma ainihin raƙumma sirdi a hau takanat ta Kano har aje ba a samun inda za a samu fatawa sai wajen malamin Madina. In Allah ya yarda sai na kawo maku takharijin wannan hadisi da Dr. Ahmad Gumi yake ta maimaitawa a kullum, yake ta faci, in ya face nan ya balle, in ya face nan ya balle, yana son sai ya tabbatar da hadisin, amma kuma shine yake ƙoƙarin ruguza hadisin Bukhari da Muslim muttafaqun alaihi, wanda duk duniyar musulmai gaba ɗaya banda yan Shi'a sun yi ittifaqi da cewa hadisin Bukhari da Muslim shine asahhul ahadisi qadibatan fi alamin hadith. Duk duniyar duniya gaba ɗaya sun yi ittifaqi, sama da kasai, har mala'ika Jibril ya yi da wannan hadisin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim shine as-sahhu bisa ga wani shi wanda aka yi ittifaqi, sannan ga ka'ida, sannan sai Bukhari, sannan sai Muslimu. Abin da huɗu an sani, amma datta yake ƙoƙarin sai ya kawar da mutane akan sunna ta ma'asumi. Shi wanga na National Mosque, shi dole mu tausa, sai shi ba ahlus sunna bane, kuma ba gidan sunna ya taso ba, dan ɗariƙa ne, kuma gidan ɗariƙa ya sha nonon ɗariƙa, ya sha ruwan ɗariƙa ya sha. Saboda haka mun muna ba shi uzuri, saboda mutum abinda ba kayan gidanku ba, haye ne yayi, ɗan aro ne. Wannan shine maganar gaskiya. Amma baya za a yi a bar maganar ma'asumi a koma maganar da ba ma'asumai ba, ko a zo a raunana maganar ma'asumi a cikin zukatan al'ummar musulmi. Wallahi ba zai yiwu ba. Abin ya kai inda ya kai, wallahi ciwon abin ya wuce wuri. Kun ji abin da manzon Allah ya ce, ya jan hankali yayi ga waɗanda suka taho kawo ƙara. Annabi ya ce masu, bari in gaya maku, kun gani nan mutum ne kamar ku, idan ainihin bari masa karanta hadisin, ya ce inna ala inna ma ana basharun, ni mutum ne, wa inna ma aqdi bi nahwi ma asma'u, ina yanke hukunci da gwargwadon abin da naji, abin da ya bayyana a gabana. Kuma shine ka'ida ta kowane alƙali a duniya. Shi yasa ga ka'ida ta musulunci, hukuncin alƙali bai halatta haram, bai kuma haramta halal. Hukuncin alƙali kawai yana ƙwace haƙƙi ne ga hannun wani ya ba wani. Wanda aka ba haƙƙin tayiwa haƙƙin sa ne aka bashi, Wanda aka ƙwace ki haƙƙin tayo ɗin haƙƙin wanda aka ƙwace, ana iya samun ma'akasa ga kowane alƙali a duniya. Ya zama ya ƙwato haƙƙin wani daga hannunsa ya ba wani. To shi ne annabi ya ja kunne ya ce ni ina iya hukunci ne da abun da na ji. Idan mutum ya zo ya iya magana, to ina iya na ƙwace haƙƙin wani na bashi, to ya sani wuta ce na bashi tun nan duniya, in zai karɓa ya karɓa, in zai kuma in zai bari ya bari. Shi yasa wannan ma ake son lauya. Daga nan asalin lauya ya taso cewa idan wani bai iya magana ba ko tsoro gare shi bai iya magana gaban manya, to a sa mashi lauya, a sa mashi mahami, almahami, a sa wakili mahami wanda zai karewa, wanda an wakili yana magana da bakin shi wanda ake magana da shi. Mutumin mai haƙƙi ne ko yana bin haƙƙi ne, sai a sa mashi lauya, shine wakili, shine asalin lauya. Daga nan asalin lauya ya taso a musulunci akan wannan hadisi na Annabi Muhammadu. Dan zai iya wa mutane guda biyu sun zo suna jayayya a gaban alkali, ɗaya wayayye ne ko ɗaya wayayya ce tana iya magana kuma ba ta tsoron kowa. Ita ko wata in ta ga mutane ba ta iya magana, ruɗewa ta kai. To ita wagga mai ruɗewa sai a sa mata lauya, sai a keɓance tsakaninta da mijinta da lauya, ke ya an kai? Ci to kaza an kai, to kaza an kai, haka ne sai lauya ya rubuta. Idan an je wajen kotu, ita waccan ta yi magana tana iya magana, ita ko ga sai lauya ta sai ya zana ya ce ga abun da aka yi, ga abun da aka, sai alƙali ce ke haka aka ce eh haka an kai. Alƙali bai sai tambaye ta ba tun daga lauya, saboda in ya tambaye ta rudewa take, dan ana son a tabbatar da haƙoƙan mutane. Akan wannan hadisi aka gina wannan fiqhun fa, hadisin da la yadudu al hawa in huwa illa wahyun yuha, wa ma yadudu al hawa in huwa illa wahyun yuha, hadisin wato ma'sum. Allah tallahi wa'annan mutane muna roƙon Allah ya shirye da su. Babban abin da za mu yi kawai kenan, mu faɗakar kuma mu yi addu'a. Abin da kuke a kai ya kai National Mosque da kai Datta Gumi, kuna kan ɓata kuma ɓatarwa ne, kuna kan ɓata kuma kuna ɓatarwa ne. Amma muna maka roƙon Allah ya shirye da ku, Allah ya shirye da ku ya ɗora ku akan hanya dan kar ku halakar da al'ummar musulmi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ku ɓatattu ne ko masu ɓatarwa. Al-Imam Ahmad yake cewa ƙarƙashin wannan aya wanda al-Imam Ibn Kasir ya kawo, حدثنا وكيع قال حدثنا أسامة بن زيد عن عبد الله بن رافع عن أم سلمة قالت جاء رجلان من الأنصار، wasu mutane sun zo daga Ansar 'yan Madina, yahtasimani ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, suna jayayya haƙƙin su zuwa ga Annabi Muhammad, fi mawarisa bainahuma, a cikin gadon da ke tsakaninsu, qad darasat, gadon ya riga ya lalace ya ɗaiɗaici, laysa indahuma, ba kowa a wajen gadon, ba wanda yake riƙe da gadon. Yanzu dole sai an tsaya an yi wani tattare-tattare sannan za a samu ainihin gadon ya tabbata. Wa laysa indahuma bayyana, babu shaidu ga kowa, ba mai shaidu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce to yanzu abin zan faɗa shi fa ne fa na National Mosque da na Kaduna ke son a daina magana. Yanzu wagga magana nake son in faɗa, to abin da na National Mosque yake so yake ya zama in yi shakka cewa ko annabi ya faɗa ko bai faɗa ba, oho ga dai ya bari dai in karanta. Kai yanzu ina za a yi addini da wannan ƙarya? Shi ko na Kaduna shi gaba ɗaya ba magana ma kawai gaba ɗaya. Manzon kai yanzu dan Allah ya ba aka in dai kai masoyin manzon Allah na gaskiya, lokacin za a faɗi ƙada Rasulullah manzon Allah za a faɗa, dan Allah zuciyarka ya take ji, ke ya kike ji a zuciyarki? Ba daɗi kike ji biki ji magana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Akwai magana ta kai daɗi irin magana Allah da magana manzon Allah? Duk duniya akwai magana ta yi daɗin wannan ga musulmi ga mumuni, wai a zo a jefa shakka a cikin zukatan mutane. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم تختصمون إلي، ku jama'a kuna kawo ƙara a gare ni, wa inna ma ana basharun, ni fa mutum ne, wa la'alla ba'dakum alhana bi hujjatihi min ba'd.
Abu ne mai sauƙi ɗayan ku ya zama ya iya kare hujjarsa, ya iya bayyana da hujjarsa na cewa haƙƙi kaza nashi ne bisa ga wani. Wa inna ma aqdi bainakum ala nahwi ma asma'u. Ni ina yin hukunci tsakaninku na shari'a irin gwargwadon yadda nake jin maganganun kowa. Faman qadaitu lahu min haqqi akhihi, duk wanda nan yanke mashi hukunci na haƙƙin dan uwansa na bashi shay'an wani abu, fala ya akhudhu, to ya kamata kai ya ansa in dai ya san haƙƙin nan ba nashi ba ne. Ko da ni a wajen bayanai da tattare-tattaren bayanan da ke yi na fahimci shine shi adda haƙƙi, to shi in ya san dai ba haƙƙinsa ba ne to kar ya karɓa. Fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nari, ya sani ina yanko mashi wani yanki ne na wutan lahira ina bashi. Ya ati biha isdaman fi unuqihi yawm qiyama, zai zo da wannan ainihin yanki na wuta an yi mashi jigida, an yi mashi tsakiya ko sarka ko inkwa ga wuyarsa. Fabaka an rajulani, mazajen nan guda biyu da manzon Allah ya gaya musu wannan magana sai suka fashe da kuka. Wa qala kullum minhuma, dukkan su kowane sai ya ce haqqi li akhi, manzon Allah na bawa na haƙƙina, ni na yahi nawa haƙƙi. Wannan ya ce manzon Allah ni na yahi mashi, shi ma shi manzon ni ma na yahi mai. Kowa ya haƙura da awaye gari su yi kuskure, da awaye gari su yi gado fa ne gado, da awaye gari su zo su yi kuskure su yahi. To yanzu duk waɗannan wa'uzukan da manzon Allah ya shirye da sahabbai da su, duk so aka ya zama mu ɗauka kawai ba a yi ba, shakka ce ko ku a'a ma daina wannan magana kawai, a je a ɗauki wani littafi da wani mutum ya rubuta bayan rasuwar manzon Allah shekara 100 nawa a aje ta Annabi Muhammadu. Ai kiristoci ɗaya suka yi haka nan suka ɓata. To billahi la ilaha illa huwa, ko kun ki ko kun so, addinin musulunci ba zai taɓa ba. Sai Allah ya tsare wannan addini har ranar da Allah zai ɗauki addini da kansa. Domin hadisai sun nuna akwai lokacin za a gamawa kafin tashi alƙiyama, za a cire, za a tarda, Allah zai tattare addininsa gaba ɗaya ya naɗe ilimin addininsa, za a naɗe shi. Sai manzon Allah ce fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma idza qultuma, amma idan kuka ce, idan hukunci haka, fazahama faqatasima, to ku je mana ku raba abunku da kanku, tunda yanzu kun ji tsoron Allah. Summa tawakhaya alhaq, sannan kuma ku abuci gaskiya, ku je ku yi gaskiya ku raba abunku da kanku. Summa stahima, sannan idan ma abun ya kama ku yi ƙuri'a. Misali idan an ce wannan gona ta wuri kaza, wannan gona ta wuri kaza, gonaki ne guda biyu misali, ta wuri kaza ila ta dan ɗara kyau, ta wuri kaza bata kai kyan ɗayan ba, amma duk yawan su ɗaya, amma kaza. To kaga za a yi kuɗi ta wuri kaza ta fi kyau, misali a ce to kuɗin ta miliyan 1, ta wuri kaza da bata kai kyan ta ba kuɗin ta 900,000. To in 900,000 ne bai yiwa wanga ya ɗauki wurin miliyan 1, wanga ya ɗauki naira 900,000. Dole dole sai a raba ita wannan 1,000 ta hau a tsakaninsu, sai wani ya ciko. To amma dole za a ga wani ya dai hisan ta wuri kaza ta kyau, to sai a yi ƙuri'a, duk wanda ta fada a wajen shi zai ba da ciko. Summa liyahul kullu wahidin minkuma sahibahu, sannan kuma kowane ya halul, ya halartar da wato kowane ɗayanku ya halarta ma ɗan uwansa abin da ya samu. In Allah ya sa rabon shi yahi nagarta saboda yanayin kayan ko wani abu, to ya ce ya yahi mashi. Nan haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya raba wannan gado. Yanzu irin wa'innan maganganu da manzon Allah ya gudanar da awasa, ya gudanar da shari'a da Allah ya aiko shi, waɗanda su ake son a share gaba ɗaya, a ban mu da alƙur'ani mu rasa yadda za mu yi da shi. To Allah ya kiyaye. Dan haka wannan muna fatar a saƙo ya isa ga waɗanda ya kamata su isa. Kuma ku ɗalibai mabiya 'yan ɗariƙu da mabiya 'yan izalar Jos, sai ku yi hatara. Ita gaskiya ana karɓata ga bakin kowa. Abin da ya zama na kuskure ne ga bakin kowa ana iya barinsa. Manzon Allah ne fa kaɗai duk abin da ya faɗa Ko ya aikata ko aka aikata a gabansa ko siffarsa yake gaskiya zalla. Manzon Allah daidai fa, ko sahabbai ba samu wannan ba fa. Ballantana wani dan Zaria a National Mosque ko wani dan Zamfara a Kaduna. Tsakani da Allah, manzon Allah kaɗai ya isa, duk abin da ya faɗa ba kuskure, duk abin da ya aikata ba kuskure, duk abin da aka aikata a gabansa bai ce koyi ba, ya zama sunna, ya zama addini. Annabi ne ɗaya kawai ya samu wannan fa. Annabi ɗaya ya samu wannan, sallallahu alaihi wa sallam, domin shi ma'asumi ne. Amma kowa sai an duba, in ya dace a ɗauka, in bai dace ba a bari. Wannan shi ne addinin musulunci tsantsa, kuma dole mai son addini ya yi shi. Allah ka sa mu cika da imani cikin addinin musulunci yadda ya kamata. Aya ta gaba shine wa tagfirillah na.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Ka nemi gafara Allah. Inna Allah, haƙiƙa Allah, kana ya kasance gafurar rahima, mai gafara ne ko mai jin kai. Yan uwa, ga aya a cikin surar ku, Suratul Nisa'i, wastaghfirillah, kowa ya nemi gafara Allah. Inna Allah kana ghafurar rahima, Allah ya kasance mai gafara, mai yawan gafara. Gafuran, yawa, ala wazni fa'ulun, fa'ulun, ghafurun, siga ce ta mubalaga da ka'ida ta masu larabci, wato bai yawan gafara. Inda kawai gafara kawai yake yi sai a ce ghafirun, ghafir, mai gafara. Amma da aka ita da wannan siga ta ghafurun ala wazani fa'ulun al-hikaya, to yawan gafara, har wanda ma ake ganin kamar bai cancanta a gafarta masa, sai Allah ce kawai kai ma an gafarta maka. Wata wadda ake gani kamar ma bata cancanci gafara Allah, sai Allah ce kawai ta yi an gafarta maki. To shine ma'anar ghafurun. To wa kana Allah, Allah, inna Allah, haqiqa Allah, kana ya kasance ghafuran, mai tsananin gafara, rahiman, ala wazani fa'ilin al-hikaya, shi ma siga ce ta mubalaga, yawan rahama, yawan rahama. Idan kina son ki shirya da ubangiji, ki tuba kuma ki nemi gafara Allah. Kun ga annabawan Allah da yawa sun yi magana akan magana gafara nan ta Allah. Annabi Nuhu ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Na ce mutane na ku nemi gafara ubangijinku, lalle shi mai gafara ne. Yursilis samaa alaikum midrara, zai saukan muku da ruwa daga sama a maimaice. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, ya ƙara muku dukiyoyi da 'ya'ya. Wa ja'al lakum jannatin, ya ainihin sanya muku gonakai sabbi. Wa ja'al lakum anhara, ya hita muku da ruwa da ƙoramu da marmaro. Ma lakum la tarjun lillahi waqara, me yasa ba kwa neman natsuwa a wurin Allah? Ku samu natsuwa a wajen lahiyar jikinku a wurin Allah. Ku nemi natsuwar samun arziki da yayewar talauci a wurin Allah. Ku nemi natsuwar komai, haihuwa ce, tarbiyyar 'ya'ya ne, komai a kuba a wurin Allah, a nemi natsuwar shi. Kun ga babban magana da aka fara shi ne istighfari. Istighfari. Annabi Sulaiman da istighfari ne Allah ya bashi mulkin da duk duniya ba wani zai samu irin wannan mulkin. Rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Annabi Sulaiman ya ce ubangiji naka gafarta bani, ka bani mulkin da bai kamata wani ya same shi ko ya samu irinsa ko karasa ko ƙarfinsa bayana. Allah kai ne mai baiwa, kai ka kowa yawan baiwa, innaka antal wahhab.
Annabi Sulaimanu aka zo aka bashi mulki, mulkin da har yau a duniya ba a taɓa yin irinsa ba, kuma ba za a yi ba, kuma tun da ake ba taɓa yin shi ba. Aka bashi mulkin mutane da duk duniya tana ƙarƙashinsa. Dama an ce sarki uku ne, sarki huɗu ne suka mallaki duniya ga malaman tarihi: musulmai biyu, kahirai biyu. Musulmai biyu, kafirai biyu. Musulman dai su na sani, kafiran kuma ba dole sai na faɗe su ba. Da Annabi Sulaimanu da Zulƙarnaini, su Allah subhanahu ta'ala ya ba mulkin duniya gaba ɗaya. To shi Annabi Sulaimanu Allah ya bashi wannan mulkin duniya saboda ya gabatar da istighfari, Allah ka gafarta mani, sai aka bashi mulkin duniya gaba ɗaya. Sannan banda mulkin mutane, mulkin dabbobi, yana magana da dabbobi, kuma idan ya umarce su dole su yi. Tsuntsaye, yana magana da tsuntsaye, kuma yana umarta su su yi aiki. Aljannu gaba ɗayansu da kalolansu, da na cikin ruwa da na cikin daji da na cikin ko'ina, duka wato talakawa ne, yana kama su, yana hukunta su, yana kashe wanda zai kashewa, yana ɗaure wanda zai ɗaurewa, yana bautar da wanda yake so ya bautar, ya sa su aiki, ya yi musu, ya sa su komai da komai. Tururuwa wannan da ta ga tawagar sojojin Annabi Sulaimanu, kururuwa ta yi, ta ce: ya ayyuhan namalu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Ya ku tururuwa, ku yi maza ku tattaro ku dawo cikin ramukanku, kada ku yadda sojojin Annabi Sulaimanu su tattaka ku a ƙasa ba tare da sun san kuna ƙasa ba saboda ƙanƙancin ku. Tururuwa gaba ɗai ta tare da koma rami saboda ainihin wato yawan sojojin Annabi Sulaimanu. Annabi Suleiman ya ji wannan magana tata, fatabassama dahikan min qawliha, yayi murmushi, yayi dariya akan wannan magana da ya ji tururuwa ta yi, kuma ta yabe shi da adalci. Turuwawa huda huda ya zo yana duba ce ina huda huda, am kana min al-ghaibina, ya ce in ya dawo zan mai azaba ko in yanka shi ko kuma zo min da dalili. Ana nan jim kana sai ga alhuda huda ya dace, ina ka je? Yace na je wani gari inda baka taba sani ba, kuma na zo maka da babban labari. Yace to gaya mani. Yace na zo wani gari na isko wata mace, ita take sarki garin su Bilkisu fa, sarauniya Bilkisu a garin Saba'i. Yace sunan garin Saba'i. Yace wa utiya min kulli shay'in, an bata komai na duniya gaba ɗaya, komi an bata, walaha arshun azim. Amma suna bautar rana ne, gadonta ko na musamman ne, gadon Bilkisu na sarauta, ta kujerar sarauta. Yace amma suna bautar rana ne. Sai ce ga takarda, yabba ya rubuta, Annabi Sulaiman ya rubuta takarda yabba alhuda huda, ya ce je ka kai musu. Kaga da alhuda huda yayi laihi, amma yanzu alhuda huda yayi ya zo ya kare kansa, dina cikin mulkin Annabi Sulaimanu wanda ya nema ta hanyar rabbi gifirli. Alhuda huda ya je kai takarda ya ajiye, sarauniya ta ɗauki takarda ta kira mitin, ce to gaskiya ga ta takarda, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ta gama karantawa ta ce to yanzu ya ayyuhal mala'u aftuni, ku bani labari ya za a yi. Suka ce a'a ina. Ta suka ce wal amru ilayki fanzuri ma za ta ra, ki duba abin da kike gani, me kike so a yi? Ta ce abin za a yi shine bare a samu kyauta ta bala'i, a samu kyauta ta bala'i, a samu zinari, a samu kuɗaɗe, a samu 'yan mata tsarar juna, a samu 'yan maza tsarar juna, a tattara da kalolin kyaututtuka da abinci da sauransu, a je a kai ma Annabi Sulaimanu a matsayin cin hanci. A ce wa'innan 'yan matan duk an ba su, wannan 'yan mazan duk an ba su, su je su yi musu hidima a matsayin bayi. 'Yan mata an ba su bayi, Ga komai an ba su, ga kuɗin duk an bayar, a je a kai mashi. Sai mu ga me za sai fanaziratun bima yarji'ul mursalun. Mu duba mu ga da mi ainihin su mazan za su dawowa. Abin da ya faru kenan, aka ɗungumi dukiya da 'yan mata da ainihin yara matasa ma'aikata masu ƙarfi, aka kai ma Annabi Sulaimanu. Annabi Sulaimanu ya ce to wato abin da hadiyya ku kuke alfahari da ita, ai abin da Allah ya bani yahi abin da ya baku, kai ku koma musu da dukiyarsu. Aka je aka bai dukiya, ya ce ka gaya masu, a gaya ma Bilkisu zan turo masu sojoji, falana'tiyannahum bi junudin la qibla lahum biha, za mu zo musu da wasu irin sojoji wanda ba su da kokan gaba. Dama ita ce inal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha, ta riga ta san da wannan. Da aka mayar da wannan kyauta ta ce to da gaske yake yi. Wannan abin da ya faru kenan. Bilkisu da ƙashe tan musulunta ta ɗungumo da ita da sojojin da komi sai wajen Annabi Sulaimanu. Shine da aka zo wajen Annabi Sulaimanu da sojoji a matsayin suna musulmi, sai aka ce ita sarkin ta shigo cikin fada Annabi Sulaimanu. Shine da ta zo sai ta ja zanenta har sai da aka ga kwabrinta, ta yi tsammanin ruwa ne za ta tsumbula kafarta a ciki. Ashe wani nau'in tiles ne min kawarir, sarhun mun baradu min kawarir, wani tiles ne aka ɗauko kalansa a cikin teku, aljanu suka ɗauko suka tsamo shi a teku, aka zo aka zarka shi aka yi tayar ɗin, kana ganin sa kawai ka ga ruwa. Sai ta jefa ƙwa, sai ta ji daram, ta ce a'a. Ya ce lahiya kika janye ƙwabrinki? Ce ta ina tsammanin ruwa ne. Sai a'a, innahu sarhun mumarradun min qawarir, tayas ne na qawarir. To duk wannan mulki na Annabi Sulaiman gaba ɗaya yana nan ƙarƙashin Rabbi gifirli, duk ƙarƙashin Rabbi gifirli yake, Ubangiji ka gafarta mani. Saboda haka ‘yan uwa, muna da buƙatu a wurin Allah, mu nemi gafara Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance a kullum yana yin istighfari da ake kirgawa. Ku lura da wannan bayani, yana da istighfari da yake wanda ana kirgawa sau 70 ko kuma sau 100. Saboda haka duk yadda za a yi, duk yadda aka raya, karki yadda azhar ta yi baki istighfari sau 100 ba. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Sannan ki ci gaba da istighfari buɗaɗɗe wanda ba a kirgawa, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur, ko kuma sayyidul istighfari, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa ahdika ma tata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru illa anta. Manzon Allah ce duk wanda ya karanta wannan istighfarin da sahi, in ya mutu kafin yamma aljanna yayi. In mutu ya karanta shi da yamma, ya mutu kafin safi aljanna yayi, in ji manzon Allah. Saboda haka ku ci gaba da istighfari ku ga abin mamaki, amma kuma ku goyi bayan istighfarin ku da tuba. Abubuwan da kuka sani wanda ba su da kyau, na hita ba hijabi, na faɗa tsakaninki da kishiya, faɗa tsakaninki da miji, sace-sace, gulmace-gulmace, ballantana da wadda Allah ya jaraba da har sai ta kai ta ba da kanta ga wani namiji can wanda ba na wanda wannan shine gaba ɗai, wato iyakar ƙarshen walakanci da tozartar mace kenan, hatta kai sai ta abin nan. To irin wannan abubuwa da ainihin dan sai da kalanzir da magudi, sai da man gyada da magudi, in ke tela ce magudi, duk irin waɗannan magudayen gaba ɗaya ku tattara, ku ji tsoron Allah, ku yi istighfari. Allah zai wadatar da ku, kuma za ku samu rahama a wurin Allah, kuma za ku samu kyakkyawan yanayi a haɗuwar ku da Ubangiji subhanahu wataala. Wa taghfirillah inna Allah kana ghafurur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna tawassuli da ayyukan mu kyakkyawa. Wannan fitinu suka taso a wannan ƙasa da za su shahi addinin mu, Allah muna roƙonka tabaraka ta'ala, Allah ka yaye muna, ka azurta mu istiqama a kowane lokaci.
Allah, matsalolin da muke fama da su na ainihin basussuka, yunwa, tsada, tsaduduka iri-iri da rashin kwanciyar hankali a jihar mu ta Zamfara da sauran jihohi har Borno, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ka ba mu zaman lafiya baki ɗaya a duniya ma musulmi baki ɗaya, ba Najeriya ba. Allah shi da zuriya ka shi da mu akan tafarki madaidaici. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.